Anya wannan zaman sulhu tsakanin Iran da ƙasar mamaya da Amurka zai yi kuwa? Wannan da wahala ƙwarai da gaske, yayin da Amurka ta dage akan cewa Iran sai ta miƙo duka waɗannan uranium ɗin ga ɓangarenta, yayin da ita kuma ƙasar Iran ɗin ta tabbatar da cewa lasisin zama a zauna a tattauna tattaunawan sulhun nan shine a tabbatar mata da cewa za a batta ta ci gaba da sarrafa uranium ɗinta. Idan har an batta, to lallai wannan al'amari zama zai ci gaba. Idan ba a batta ba, zama ba zai taɓa ci gaba ba, yayin da ita kuma Amurka da ƙasar mamaya suka ce to ai ginshiƙin zaman ma akan su miƙo wannan uranium ɗin ne. To anya wannan zaman zai yi kuwa? Kafin kowace tattaunawa ya kamata a san da cewa dole a bar mu da 'yancinmu na ci gaba da tace sinadarin uranium ɗinmu, a ba mu kuma daman ci gaba da tace shi domin dalilan zaman lafiya, yayin da in aka bar mu muka ci gaba, to duk wata sauran tattaunawa da bayanai sai su biyo baya. Amma hana mu ko dakatar da mu akan wannan, to zai dakatar da kowace irin tattaunawa. Wannan bayani ya fito daga ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi. Ma'anar Iran tana nuna cewa batun 'yancinta na tace uranium shine ginshiƙin tattaunawa. Idan har aka amince da hakan a matsayin haƙƙi na zaman lafiya ba don makamin nukiliya ba, to Tehran a shirye take ta shirya ta zauna ta tattauna da kowace ƙasa domin warware rikicin da ke a tsakaninsu. Wannan kalami na ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi yana nuna wata dabara ta ɓangaren siyasa mai ma'ana. Iran tana ƙoƙarin kafa jan layinta a fili cewa 'yancin tace uranium ɗinta domin dalilan zaman lafiya shine ginshiƙin tattaunawa, ba kuma za ta yadda a ƙwace mata ba. Wannan shine ginshiƙin matsayarta tun shekaru da dama. A gefe guda kuma kalaman nasa sun buɗe ƙofa ga sulhu. Ya ce idan har aka amince da wannan haƙƙi, to duk wani sauran bayanai zai biyo baya, za su iya zama abun kuma tattaunawa. Wannan yana nufin Iran tana iya sassauta matsayarta da wato fannoni na manufofinta kamar yadda aka tsara idan har aka amince da ci gaba da tace uranium ɗinta. Amma akasin haka, wannan ba zai zama abin tattaunawa ba, kuma zai zama na cewa matakin tsaro zai shiga wani yanayi, kuma za a ci gaba da sa ido a ɓangaren ƙasa da ƙasa muddin ba a hana ta hakkin mallakar wannan uranium ɗin da kuma tace shi ba, to komai zai daidaita, komai zai zauna lafiya. Sai dai matsala a nan ita ce Amurka da ƙasar mamaya suna kallon wannan tace uranium ɗin a matsayin gagarumin matsala, ko da na zaman lafiya ne a yadda Iran ɗin ta yi kirari. A matsayin mataki da zai iya kaiwa ga ƙera makamin nukiliya idan har aka samu sauyi na yanayi, yayin da ita kanta Amurka da ƙasar mamaya ba su gamsu da wannan hujja ta Iran ba. Saboda haka suna son a taƙaita ko a dakatar da shi gaba ɗaya. Don haka wannan jawabi na Araghchi yana iya zama saƙon diflomasiyya ga Amurka da ƙasar mamaya cewa akwai damar tattaunawa, amma ga ƙasar mamaya kuma cewa Iran ba za ta ja da baya akan abin take kira hakkinta ba. A taƙaice dai wannan yana nuna cewa har yanzu ƙofa a buɗe take na ɓangaren sulhu, amma fa Iran ta ja jan layi. Jan layin shine batun cewa uranium ɗinta shine lasisin tattaunawan farko. Idan har ba su samu matsaya akan wannan ba, to rikici zai iya ci gaba da tsananta, a yayin da ita kanta Iran ɗin ta ce idan har ba bata ta ci gaba da tace uranium ɗinta na zaman lafiya ba, to ba maganar tattaunawa. Kuma ginshiƙin tattaunawan shine maganar uranium ɗin, yayin da aka sha fama tsawon shekaru ana takaddama a kan shi, kuma a daidai lokacin da ake tunanin za a zauna a yi sulhu da Iran ɗin akan ta dawo da wannan uranium ɗin, ita kuma ta shar'anta ko ta ginda sharaɗinta na cewa ma batun barinta ta ci gaba da tace uranium ɗin shine farko na lasisin zaman. To yan uwa, shin wannan al'amari anya zaman sulhun nan zai yi kuwa? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.